Idan ka binne ledan da ƙasa zai taka, amma in ka shimfiɗa ledan a gaban kuran ba zai taka ba, bakin ne zai yi sama, kuma yawun in zai zuba zai zuba kan ledan. Za ka samu yawun kura kaɗan. Mai gida, idan ka zuba yawun kura a tawada, in ka zuba yawun kura a tawada, kai, bari in tsallake wannan kawai. Yawun in ka samu, ka zuba a ruwa empty kawai, ka yi wanka ɗaya da shi ka gani. Duk inda ka faɗi magana, kalmanka, muryanka ne mutane za su ringa ji yana yin daɗi. Za su ji suna jin daɗin muryanka ɗin. Ni mutum ne wanda idan na iya abu in ka tambaye ni zan baka shi yanda na sani. Yanda ban sani ba kuma ba zan iya magana ba. Mu bar wannan. Idan haƙorinka yana ciwo yanzu, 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 idan haƙorinka na ciwo in ka je wajen masu sayar da irin namomin daji, ka tambaye su haƙorin kura a baka, ka saka wuta kawai, in ya zamo toka ka daka, in ya zamo toka, tokan ka shafa haƙorin ka ga minti 2 na baka, minti 2 za ka ga haƙorin ya yanke, ciwon haƙori ya yanke. Saboda me yasa? Jini ne zai taru a wurin da yake ma ciwo. To, haƙorin kura, garin haƙorin kura in ka shafa wurin yana baza jini ne, jini yana guduwa baya son shi. Ka gane? Jinin kura. Na zo kan aikin maguzawa. To na zo kan aikinku. Ko da yake magani ne, ba zan faɗa yanda kuke yi kuke mallaka mutane ba, ni ba zan faɗa ba. In ba haka ba, in ka goga goshinka, ai ni ma na sani ai. Ni ma na sani fa. In ka goga goshinka, kai cross da shi a goshinka, in ka haɗa ido da mutum, ka ce ba ni, zai baka. Amma barayin ne suke yin haka fa. Da jinin dila abu biyu nan yake yi. Ba ga barayin jejin nan ba, suna haɗa ido da kai suna ce ba ni kawai, za ka gansu kamar zaki, za ka ajiye abunka ka gudu. Da shi suke yi. Jinin zaki ma yana yi. Haka zalika jinin giwa shi ma yana yi. Amma jinin zaki shi ya fi kowanne. Idan ka haɗa jinin zaki da man shafawanka, ba za ka iya zama a gari ba, saboda me yasa? Duk wanda ya ganka zai ji tsoronka. Manyan ma'aikata, manya-manyan ma'aikata wanda idan ka gansu za ka tsinke, ko kuma manyan 'yan tawaye in ka gansu ko zuciyanka zai tsinke, za ka san za su kashe ka. Ka san me suke shafawa? Ka ce ni ne na gaya maka, kitsen ɗan adam suke shafawa. Suna samun asibitoci, suna da manya, suna da kuɗi. In kana da kuɗi a duniyan nan ba abin da ba za ka samu. Sai dai a ƙara maka, a ƙara rayuwanka shine kawai ba za ka samu, saboda wajen wannan abun Allah yake, Allah kuma ba ruwan shi da kuɗi. Amma in akan doron duniyan nan ne, in kana da kuɗi komai za ka iya samu in abun samu ne. Amma a ƙara rayuwa.